Kashi na 24. Yanayin zaman gidan Alhaji Kabiru Ubandoma ya canja. Kowace mata ta dage wajen ganin ta faranta ran mai gidan. Wani gutsiri-tsome duk an ajiye gefe. Kowacce ta kama kanta, babu mai shiga sabgar kowa. Tsakanin matan idan ka cire gaisuwa babu abin da ke haɗa su, hakan ma sai ya kawo wa gidan zaman lafiya. A ɓangaren Umma Bilki kuwa, kwashe sauran kuɗinta ta yi ta bai wa ƙaninta Ɗanladi da suke uwa ɗaya uba ɗaya, ta ce ya siya mata gonaki kamar uku don so take shekara mai zuwa ta sa a yi mata noma. Kamar sati ɗaya da tura masa kuɗi, wata rana tana zaune da Alhaji a falo tana taya shi kallo. Sai ga kiran yayanta da suke kira da Yaya Mamman. Daga ganin kiran sai ta yi saurin katsewa, don haka kawai ta ji kiran da ya mata a wannan lokaci ba alkhairi ba ne. Haka kawai dai ba zai kira ta ƙarfe 10 saura na dare ba. Ta ɗau wayar tata ta waske ta ce, "Alhaji, bari in shiga ciki, na ga labaran da ake ta nunowa ma duka tsofin labarai ne. Kai gashi ka nace wa kallon network news ɗin nan." Ta ƙare maganar tana wata siririyar dariya. Bata jira mai zai ce ba ta wuce ciki. Tana shiga ta fara ƙoƙarin kiran lambar yayan nata, amma sai ta ji user busy. Cikinta ya kaɗa. Ba dai kiran lambar Alhaji ya yi ba. Ta juya da zimmar za ta koma falon ta yi kicibis da Alhaji riƙe da waya a hannunsa. Ya miƙa mata waya ya juya ya tafi. Tsabar kiɗima ta buge da cewa, "Hello, yaya, me ka gaya wa Alhaji?" Yayanta ya ce mata ɓarayi ne suka shiga gidanta suka harbi tenant ɗinta Attahiru a ciki, yanzu haka suna asibiti. Umma Bilki ta kama salati. Ita ba ma maganar harbin ba ne ya dame ta, damuwarta Alhaji ne. Bata san exactly abin da ya faɗa ba, balle ta san ya za ta yi ta kare kanta. Ta rasa uban me yasa yayan nata ya kira ta, to da ya kira ta me za ta yi wa Attahirin da aka harbe shi? Ta kasa komawa falo, ta zauna a ɗaki tana tararradin me zai faru. Ta tsara wa kanta amsoshi mabambanta, duk ta inda Alhaji ya ɓullo mata za ta ba shi amsa. Alhaji da ya shigo ɗaki bai yi mata magana ba, ya je alwala ya dawo ya kwanta. Ta kwanta gefensa tana jiran abin da zai faɗa. Bai ce komai ba kuwa har kusan minti 20 da ta ji shi yana munshari. Kusan awa 2 tana ta jimamin wannan lamari kafin kuma ita ma baccin ya ɗauke ta rabi da rabi. Da asuba ta ma riga shi tashi, yana tashi ya ganta akan sallaya tana sallar nafila da bata saba ba. Idan ya ce zai ɗau hukunci bisa zargi bai mata adalci ba, shi yasa ya bar wa ransa komai har sai ya tabbatar da zarginsa a kanta. Alhaji ya yi alwala ya wuce masallaci. Wato babu abin da ya kai shiru cin rai. Shirin Alhaji kamar jiran tashin bom ne, zai iya tashi kowane lokaci. Da safe ma aka sake kiran Umma Bilki aka ce mata Attahiru ya rasu. Ta ce za ta kira matarsa ta masa ta'aziyya. Da ta gama girki ta sha wanka ta kawo wa Alhaji abinci. Komai tana yin sa ne da ɗarɗar. Bai ce komai ba har sai da ya kammala cin abincin ya ce mata ya jikin tenant ɗinta. Jiya aka ce an shiga gidanki an harbi wanda yake haya a ciki. Aw, ban ma kira su ba, zan kira anjima. Alhaji ya ce Allah ya bashi lafiya. Ta amsa da amin ba tare da ta ƙara cewa komai ba. Shi kuwa Alhaji bayan ya fita sai ya kira yayan Mamman yana tambayar sa mai jiki, sai kuma aka ce masa Allah ya masa rasuwa yau da asuba. Alhaji ya yi masa ta'aziyya. Umma Bilki bata yi gigin tambayar Alhaji batun zuwa Kaduna ba don tsoro take kar ta yi magana ta tona wa kanta asiri, don a yadda ake tafiya gani take Alhajin bai zargi wani abu ba. Abin da bata sani ba shine tuni Alhaji ya shirya tafiyarsa zuwa Kaduna. A ranar sadakan ukun rasuwan Attahiru, Alhaji ya isa Kaduna. Yaya Mamman ya masa jagora har gidan rasuwan. Shi a tunaninsa Alhaji ya san da gidan matar tasa, kawaici ne kawai ya sa shi neman Yaya Mamman ɗin akan ya masa jagora. Yaushe Bilkisu ta sayi fili, ta yi gini har ta zuba 'yan haya a gidanta bai sani ba. Da zai fito da tambayoyin nan kallon soloɓiyon miji za a masa. To matan nasa ne, kowacce da irin rayuwar da take yi a gidansa, ko laifinsa ne ko kuma gazawarsa ne, shi bai sani ba. Gidaje guda biyu ne kusa da juna, dukkansu flat ne, ɗakuna biyu da falo da kicin da store. Shi marigayin ma'aikacin banki ne, sai kuma Nura wanda ya kama ɗayan flat ɗin manaja ne a wani kamfani. Aka dinga nuna Alhaji ana masa godiya, a dole shi ne mijin landlady. Shi ma ya bada gudunmawarsa wa iyalan mamacin. Tun kafin su bar gidan aka kira Yaya Mamman wai an kama ƙaninsa Ɗanladi. Tare da Alhajin suka tarkata suka je police station. Ba yau aka fara kawo shi ba don harkan filaye yake kuma ya saba shiga rikicin fili dama. Yanzu ma wani gona ne ya siyar wa mutane biyu ya dawo kuma zai siyar wa na ukun.
Wanda ya sayi filin da farko sai ya ankare, shine aka fara rikici har ta kai an kawo 'yan sanda. Yaya Mamman ya gabatar da Alhaji Kabiru a matsayin mijin wacce aka siyar wa filin. Alhaji ya ji wani jiri na shirin ɗibansa. Ko kaɗan baya so a ce zarginsa ya zamo gaskiya. But Bilkisu ta yi karatu ai, da Zainabu ne ko Aishatu sai ya danganta hakan da gidadanci, amma Bilkisu ai da wayewarta da kimarta, why? Me yasa za ta yi masa sata? Ya sake ƙoƙarin kawar da wannan zargin a ransa, amma hakan bai yiwu ba, domin idan ya cire zargin sata wani zargin ne ke zuwan masa. Ina ta samu kuɗi har ta gina gida take ƙoƙarin siyan ƙaton gona haka? Shi ba mai sa ido wa harkan dukiyar matansa ba ne, bai taɓa waiwayan ya suke da kuɗinsu ba. Ko uwar gidansa da ta yi tashe lokacin da take dillanci bai taɓa tambayar ta ya take sarrafa kuɗin da take samu ba. Wani lokacin ma ita Aishatun sai dai ya shiga ɓangaren ta kawai sai ya ga ta canja kujeru ko kuma ta canja gado, musamman a shekarun farkon aurensa da Rafi'a. Akwai lokacin da aka raba gadon mahaifinsa Aishatun har ɗaki ta same shi ta gaya mishi abin da ta samu, bai karɓi ko ƙwandala a hannunta ba, iyakaci ya yi mata addu'ar Allah ya sa musu albarka. Baya daga cikin mazaje masu sa ido a dukiyar matansu, amma ko kaɗan abin da Bilkisu ta yi bai kwanta masa ba. A ce yana mijinta bai san ta gina gida har ta zuba 'yan haya ba? Yanzu ba don maganar ɓarayin nan ba, ba zai taɓa sanin komai ba. Ai ya dace ko don gudun zargi a gaba, Bilkisu ta sanar da shi abin da take yi. Ya daure dai ya shiga kes ɗin Ɗanladi har aka ba su bil ɗinsa. Wannan karan asara ta hau kan Bilkisu, don kuwa ba gona babu kuɗi. Yaya Mamman sai faɗa yake, don ma ganin idon surukin nasa a wajen ya sa shi rage masifar shi. Da suka sauke Ɗanladi a gidansa, ya ce masa sai ya kira Bilkisu ya gaya mata abin da ya tafka. Duk da yamma ya yi sosai, kusan magariba ta doso kai, hakan bai hana Alhaji cewa direbansa su ɗau hanyar Gombe ba. Lokacin da ya faɗa wa Rafi'a yana hanya, roƙon shi ta yi akan ya kwana a Kano tunda akwai wani ƙaninsa a can, saboda tafiyar dare akwai hatsari. Da dai kamar ba zai haƙura ba, amma da ya tambayi shawarar direbansa, shi ma ɗin sai ya raja'a da su raba tafiyar biyu don yanzu hanya babu kyau. A Kano suka kwana, washegari da sassafe suka ɗau hanyar Gombe. Yarinyar ta sa yatsa a tsakiyar layin ɗuwawunta, ta sosa ta sosa, sai kuma ta ciro yatsar ta kai hanci ta shinshina. Har da rufe ido alamar warin ya mata daɗi, sai kuma ta kai yatsar za ta shafa a rigarta. Ƙwal ta ji an kwaɗe kanta. Ke Indo, ba za ki daina ƙazanta ba, ki dinga susar ɗuwawu kina lasa, a haka za ki je ki karɓo min abincin? Kaka ta sake kai hannu za ta make Indo, yarinyar ta goce tana tura baki tana zuba masifa da fillanci. Ni kike zagi? Kaka ta sake kai mata sanda daidai lokacin Anti Rafi'a ta shigo da kwandon abinci. Kaka, ke da Indon naki ne? Ki haƙuri, a hankali za ki saba da ita. In saba da wa? Wannan ƙazamar? Indo na ganin an ajiye kwando, ta yo wajen za ta taɓa, kaka ta sake kai mata sanda tana faɗin, da hannun ɗuwawun za ki taɓa min abinci? Anti Rafi'a ta juya tana kallon Indo, yarinya 'yar shekara 14. Indo jikar 'yar kaka ce da ta rasu a Dukku shekarun baya. Mahaifinta ya rasu, mahaifiyarta ta sake aure. To ba ta jin daɗin zaman agolancin da take, shine zuwan su bikin Sahala ta ce ba za ta koma ba. Sai su Adda Karima suka ce a barta ta zauna wajen kaka, tunda Sahala ta tafi za ta rage wa kaka zaman kaɗaici. Tunda suka fara zaman kuwa kullum cikin faɗa suke. Yarinyar ne akwai ta da ɗan karen ƙazanta har da na siyarwa, ga ta babu abin da ta iya sai dai ta zauna gaban TV ta wuni tana kallo. An ce ta gama firamare amma bai nuna a jikinta ta taɓa taka ƙofar makaranta ba. Yarinyar dai 'yar ƙauye ce to the core. A hakan wai daɗin mijin mamanta so yake ya aurar da ita kafin azumi mai zuwa. Alhaji dai bai waiwaye ta ba tukun, amma ya ce a ajiye maganan aure a gefe, karatu za ta yi. Shi kansa ranar da ya shiga gaishe da kaka ya ga yarinyar ta ajiye wanki a ɗan ƙaramin falon su tana yi tana kallo, kaf ta jiƙa ko'ina da ruwa, sai da ya jinjina wa lamarin yarinyar. Lallai kaka za ta sha fama. Anti Rafi'a ta shiga yi wa Indo faɗa tana tambayar ta ko ta yi wanka a ranar. Kaka ta amshe da cewa, Indo za ta yi wanka a ina? Ni kam ku dawo min da Sahala ta kawai, ba zan iya da wannan ƙazamar ba. Anti Rafi'a ta yi dariya ta ce, Hajiya kenan, Sale da ke gidan mijinta kwanan nan fa za su wuce Paris. Anti Rafi'a ta zare wa Indo ido ta ce maza ta je ta yi wanka. Indo ta ce sai ta ci abinci tukunna, kaka ta kai mata sanda ta miƙe da sauri ta gudu. Akan ce tsakanin kaka da jika akwai wasa, amma tsakanin kaka da 'yar jika babu wasa. Tabbas kaka da Indo kam ba sa ga maciji tunda aka kawo ta.
Yanzu ma ko haɗa gado ba sa yi, akwai katifar da aka ajiye mata a ƙasa tana kwanciyarta a kai. Kusan dai zaka iya cewa rashin Sahala ya sa kaka ta sake zama wata masifaffiya har ta fi na da. Kwaɗayinta ya ragu, amma masifar ta kam ya ƙaru sosai. Da Anti Rafi'a za ta fita, kaka ta ce mata ta kira mata Sahala su gaisa. Aka ci sa'a kuwa Sahalar na kusa. Kaka ta karɓi waya ta washe fuska sai dariya. Da Anti Rafi'a ta ga wayar nasu ba mai ƙarewa ba ne, sai ta fita da zimmar za ta zo ta karɓi wayan anjima ko kuma ta sa a karɓo mata. Sale ta sa hannunta ta yagi cinyar kaza tana tauna naman, wani daɗi na shiganta. Kai, mami ta iya girki, masha Allah. Irin girkin da take kwasa kwana biyun nan ko a Paris albarka. Tun da nan ɗin girkin gida take ja son ranta, saɓanin can da wasu abubuwan ma babu su, wasu kuma sai ka buge da bibiyar African market kafin ka same su. Kai, ko ta wannan fannin ta ji daɗin amincewa da auren FK, idan ka cire takura mata da yake kwanan nan wai dole sai sun kwana ɗaki ɗaya kuma a gado ɗaya. Bata ji takunsa ba sai kawai ta gan shi ya ja kujera ya zauna opposite da ita. Ta tsaya kallonsa, still bata bar cin naman ta ba. Your passport is ready. Nan da kwana 4 za mu tafi. Bakinta cike da nama ta ce, "Haba FK, kwana 4, yaushe na je na yi sallama da su kaka?" Ta lashe gefen hannunta saboda romon kazar da ke gangarawa bayan hannunta. Ni kam ka ɗaga tafiyar, wa ya gaya miki za ki je sallama? Allah sai na je, haka kawai ni daɗi aure sai na wuce da miji ban yi sallama da iyayena ba. Ya ɗaga mata gira ya ce, "Ga daɗi aure nan." Tsabar daɗi duk dare sai kin wani maƙale ne kamar wata kyanwa. Mai ƙarya ɗan wuta, kai ne kake lallaɓowa ka zo ɗakina ka hana ni sakewa. Ko? Yes. Ta faɗa tana gyaɗa kai. Idan ba so kike na zo ba, me yasa kike barin ƙofar ki a buɗe? Kullum akwai keys a jikin ƙofar. Sale ta buɗe baki. Mutumin nan kuma ta nan zai ɓullo mata? To ai kai ne. Ni ne me? Ai gidanka ne. Ke kika ce ɗakin Sale nake shiga, yanzu kuma kin ce gidana, wanne zan ɗauka? Kai Uncle Far ta gyara. Ni kam Allah ban san yaushe ka fara yawan magana ba, da dai komai da ido kake baka cika magana ba. Ko? Eh. Ni ma daɗi aure ne ya sa ni magana. Idan na kwanta kusa. Kunyar maganarsa ya sa ta yi saurin rufe idanunta da tafin hannunta. Ai kuwa ko sakan 2 ba a yi ba, ta cire hannun tana "Wayyo idona yaji." This girl is wonderful. Dama hannun da yake nashe-nashe da romon kaza za ta rufe fuska da shi. FK ka hura min, wayyo idona. Hankacif ɗinsa ya ciro ya fara goge mata fuska da shi. Still bata bar jin yajin a idanunta ba. Ka tsoma a ruwa, ka tsoma a ruwa, zafi zafi. Ɗan tsayawa FK ya yi yana processing mai kalmar tsoma ke nufi. Ya dai bi hasashensa ya ɗau ruwa a glass cup ya ɗan jiƙa hankacif ɗin ya fara shafa mata a hankali. Sai da ya haka sau uku kafin ta fara ƙoƙarin buɗe idanunta. Idon na buɗuwa a ƙyaƙƙyabce har da ɗan guntun hawayenta. Sai da ta ɗan buɗe da kyau ta gan shi kusa da ita. Babu wani space ɗin kirki tsakanin fuskarsa da tata. Idanunta ya sake rufuwa. Wannan karon tallafo fuskarta ya yi yana hura mata iska a saman idon. A hankali raɗaɗin ya fara sauƙi. Ta dinga lumshe ido tana buɗewa tana rufewa. A hankali ya maida kallonsa ga lips ɗinta, so inviting. Bari in baki magani. Kafin ta ce maganin me, sai kawai ta ji sanyin lips ɗinsa a nata. Ta zaro ido waje, raɗaɗin ya warke gaba ɗaya. Bayan tsawon lokaci ya sake samun alama na cewa zai iya samun sauƙi. Jijiyoyin mai gidan nasa sun motsa, hakan ya sa ya ci gaba da kissing ɗinta sosai. Sai dai kamar wanda aka kashe wa switch, cikin sakan 5 zuwa 6 sai ji ya yi abin ya daina motsi. Ya saba da babu motsin, shi yasa a lokutan da ya ji ta yi motsi yana iya ganewa. Yana jin shiru ya miƙe ya fara tafiya a karkace kamar wanda ya sha giya. Yana isa ɗakinsa ya sa key ya rufe ya tsaya jikin ƙofa na tsawon lokaci kafin ya shiga banɗaki ya yi wanka. Washe gari Sahla tana karatun Ƙur'ani FK ya shigo ɗakin. Jiya ba su kwana tare ba. Da za ta kwanta ta hango keys a jikin ƙofar, har ta miƙe za ta je ta kulle sai kuma ta fasa. Gidansa ne, abin da ta gaya wa kanta kenan. Duk da kuwa tana fargaban kar wani abu ya biyo bayan abin da ya faru ɗazu da rana. Ta yi kwanciyarta, rabin hankalinta na kan ƙofar, amma har barci mai nauyi ya tafi da ita bata gan shi ba. Sai da ta tashi da asuba ta fara kumbure-kumburen me yasa ma bata kulle ba.
Yanzu ƙila ya zo ya ga ƙofan a buɗe, zai mai da ita mai kwaɗayi. To kwaɗayin me? Ta yi saurin kawar da tunanin farko da ya zo ranta, tana bin sa da faɗin Allah ya kiyaye. Tana kai ƙarshen aya ta gaishe shi ba tare da ta ɗago ido ba. Ya ce mata ta shirya, a gidan Mami za su karya, sannan ƙarfe 10 za su kama hanyar Gombe. Shi ne bai gaya mata ba sai yanzu? To yanzu me za ta kai wa Mami da masu kaka don Allah? Ta ɗan ɗago za ta yi magana suka haɗa ido. Ta yi saurin sauke idonta. Ɗago ki faɗi abin da ke ranki yarinya. Na san so kike ki tambayi FK me yasa bai zo ɗakin ki ba.
Allah ba abin da zan faɗa ba kenan. Ni ina ruwana da baka zo ba. Dama ai ba ni ke cewa ka zo ba. Allah, ni fa dama cewa zan yi ban san me zan kai wa su Mami ba. Kullum su ke kawo mana abinci.
And so?
Kawai sai na je mata hannu lami.
Baby, you have an hour. Ki shirya kafin na zo. Yana fita Sahla ta girgiza kai. Sai da ta ƙare karanta shafin da take kafin ta yi addu'a ta miƙe ta naɗe sallaya. Tana tsaye sai tunanin me za ta yi take. Gidan nasu babu wani kayan abincin kirki a store ɗinsu saboda ba zama za su yi a ƙasar ba, ba kawo gara ba. Da ta ga babu abin da za ta iya sai ta je ta raba sauran cincin da diblan ɗin biki kashi uku. Ɗaya za ta kai wa Mami, ɗayan kuma za ta kai wa kaka. Yanzu haka ta san kaka na can tana ƙorafin ba ajiye mata cincin ɗin biki ba. Sauran kuma wanda za ta wuce da shi Paris ne. Idan suka kama hanya za ta roƙe shi su sayi fruit a hanya ko a Jos ne sai ta haɗa musu da shi. Da suka isa gidan Mami, breakfast na musamman Mami ta shirya musu. Aka haɗu duka a dining ana ci. Allah sarki Mami, tun Sayyida bata sake haihuwa ba. Ita kaɗai ke zama, sai daga baya ta kawo yaran 'yan uwa guda uku, biyu mata sai ɗaya namiji wanda yanzu haka yana University of Abuja, sai weekend yake zuwa. Salma da Zahra suna SS3, an kawo su gidan shekara 5 da suka wuce. Shi kam gogon 'yar tsakuri yake yi wa abincin. Shi ba mai cin abinci mai nauyi ba ne, shi nama bai dame shi ba, amma a yadda yake ganin Sahla idan tana cin nama, tamkar duk daɗin duniya a nama ya ƙare. Mami ta ji daɗin zuwansu duk da kuwa abincin kawai suka ci suka huta na minti 30 kafin suka ɗau hanya, ko ƙarfe 10 ma bai yi ba. Baffa Ɗahiru ne ya ba su aron direbansa. Doguwar tafiya a cikin mota a irin titunan Najeriya babu daɗi. Wani lokaci ka ji ana tafiya smooth, wani lokaci kuma a fara gwajab gajab gajajab. Shi kam aiki ya dinga yi a laptop ɗinsa, Sahla kuwa da karatun da take a waya ya ishe ta sai ta kwanta kawai. Ƙarshe da ta tashi sai ta ganta kwance a cinyarsa. Ashe ya jawo ta ya kwantar da kanta a jikinsa. Da ta ga hakan sai ta yi murmushi ta ci gaba da bacci. Sun tsaya sun yi sallah a hanya, da ke ba gwanin cin abinci a mota ba ne, ruwa kawai ta sha. Sai kuma dambun nama da Mami ta ƙulla mata da ta ci. Daga baya kuma da suka ga masu apple ta sa aka siya mata. Shi kam ko ruwa bata ga ya sha ba. Wani lokaci ana tafiya sai kawai ta ji ya kamo hannunta ya riƙe, a zuciyarta tana faɗin wannan FK ɗin. Direban nasu akwai gudu kuma ya san hanya sosai. Ƙarfe 5:30 suna cikin anguwarsu. Yadda ƙofar gidan Abba ya cika da 'yan maula ya sa Sahla ta girgiza kai. Ita fa bata san me yasa Abba ya fito takarar gwamnan Gombe ba, bayan ta san shi ma ya san ba cin zaɓen zai yi ba. In banda Abba ma, jam'iyyar su fa sabuwar jam'iyya ce, gashi kuma ba wani sanin Abban aka yi ba sai yanzu da ya dawo ƙasar da zama gaba ɗaya. Ta girgiza kai kawai tana hango yadda Amal za ta ƙara girman kai idan har bisa ƙaddara aka ce yau Abbansu ya zama gwamna. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.